أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah madaukacin sarki, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da alayensa da mutan gidansa baki daya. Jama'a, ina gaida yan uwaye kuma ina ma kowa barka da jimma. A jama'a, mutane na yi ta kirana, mutane na yawan kirana tun kamar shekaran jiya kenan. Yan uwaye masoyai ana kirana, na sha kira da yawa. Me ke faruwa? Wai an ji wai an kama Abu Nabil, an kama Abu Nabil. To, ana kirana, waɗansu ma na son ma da a ce kaman da in zo in yi wani bayani kadan akan social media dangane da batun kamuna. To, ban so dai in fito yanzu ga haka in zo in yi program ba. Shafi nan gama a kulle, ban san ma yau na samu in bude in shiga ba. To, masha Allah, Allah ya sa na samu shiga. To jama'a, kamar yadda kuka ji wai an kama Abu Nabil, an kama Abu Nabil akan social media. Ina jin ma akwai wanda ke cewa kamar wai an taska shi, an yi mai menene, kowa da maganganun shi dai daban-daban daban-daban daban-daban. To amma jama'an da suka kira ni, akwai wanda suka yi min addu'a, Allah ya kare ni da sharrin miyagun mutane, kuma sun so da in zo kan social media in zo in yi bayani kadan. To jama'a, a takaice abin da ya faru, ko ya an kai ko ya an kai, ban son yanzu nan haka in ba da labari ya an kai har aka kama ni, saboda waɗansu ababa da a wasu for security reasons. To amma akwai a lokacin da aka kama ni da za a je da ni police station, a cikin waɗanda suka kama ni, waɗanda suka kama ni na suke tuhumance ni da sharri da kage kuma da makirci, akwai dayansu shi ne da upper hand na yasa aka kama ni. Maganan ne ya ce min wai ai na ce ni wawa ne, ban da hankali, na yi abu an yafe min, na kuma komo kan social media ina cika baki, ina yawan zage-zage, ya gwada min. To nan wannan wuri ni na fahimci abin da na yi ma sannan aka kama ni. To amma a lokacin da aka kai ni she aka sa ni kurkuku. Da aka sa ni kurkuku, gari waye aka fidda ni, za rubuta maganar bakina, suka tambaye ni na san abin da ya sa aka kama ni. To ni abin da nake zatta cewa kamar saboda shi yasa aka kama ni, saboda raddin da na yi aka kama ni, she aka mai da abin nan zuwa ga wani sabon abu. Wai na create page ne da sunan wani kungiya da na sa bank account. Wannan bank account nan kuma wani anne, sunan wani anne wannan nake karban kudin mutane. To wannan shine tuhuman na aka tuhumance ni. To a takaice yasa na ce ban son an fito da maganan nan asali har in zo in kai nan, amma ga abin da nake son in yi ma duk masoyana kuma wannan ya yadda da ni, zan yi muku abu tsakanina da Allah, ina roƙin Allah kuma Allah ya tabbatar muna da wannan. Jama'a waɗanda kuke kallo na akan social media kullum, don Allah, don Allah, ina son wannan ya taba ganni kan wani shafin na ake rubuta kai kaman Peace Dawa, mai shi ya screenshot wannan ya kawo min, ko na create wani account Peace Dawa wannan nake wazi ake, ina kai ina dawa na aka taba ganni, ina son a kawo. Farko kenan. Amma akwai yanna an kai har muka zo muka kai nan, nace ban son kawo muku tun farko. Sa'an nan na biyu, Na biyu, a rayuwana kakaf akan a social media, a rayuwana kakaf akan social media, ban taba fitowa a social media na nemi taimako a taimaka min a rayuwana, a ban kuɗi in gina rijiya, ko kuwa zan taimaka ma marayu, ko kuwa zan gina masallaki ko wani abu, ban taba ba. Amma masallakin da ni da ku nike maganan ga, masallaki na kenan. Almost about kaman 7 years ago, 7 years ago nan a she muke gyare-gyaren masallaki, muka nemo taimako a social media. Wannan akwai kanina, ba abokina ba, kanina shi ya zo ya gina masallakin gaba ɗaya, kanina. Wannan shine farko, almost about kaman 7 years. Sa'an nan na biyu, a rayuwana duk baki ɗaya akan social media na nike, ban gan kasan Turan na wani boga ba su kira na ba, ban gan kasan Turan nan yayi ba kira na ba game da wannan programs da wato wazin da muke yi. Ban gan kasan Turai da kasan Afirka, Gabon, Nigeria da Niger da Burkina da ina na ba kira ni ba. Na rantse, to, ga Kur'ani guda biyu, ga Kur'ani guda biyu. Ina rantse da Ubangijin na ya sauko da wannan Alkur'ani. Idan ni Abu Nabil na taba bogasin na suke call na, ba ma social media ba, kan WhatsApp, an na taba buɗe bakina na roke wani cewa kamar ina neman taimakon shi ya taimaka min in ma ta wani fanni ko wani abu, an na roken Allah, Ubangijin Allah ya sine min albarka. Kuma wannan boga in idan bai fito, ya bai fito, in idan na taba rokan wani she mai shin wai zai yi min alfarma bai fito ya bayyana ba, to Allah ya sine mai shin albarka. Amma ga guda, kamin wani lokacin na na fara yi ma wani dan uwan ya ce a Sheikh Anas ya kawo batun abin gan shi dan luwati. Akwai wani raddin na na yi ma wannan mutum. To na daga cikin wannan raddi akwai wani mutum daga US wannan ake ce mai Zunnun. Ya kirawo ni ya min magana dangane da wazin da nake, amma dan tarika ne. Dangane da wazin da nake yi, ya min nasiha, ya ce in yi ta hankuri. To yana yawan kira na har ma ya zo ya ce min kaman wai a da ina da hali ya kamata ma in bari yarana su zo America, wajen yana da kyau, yana da kaza kaza. Wannan mutum ya taba tambaya na har na zo na gan sako yana tambaya na kaman yarana nawa ne, she na ce mai yarana biyar. To wannan mutum ina nan she wani ya kira ni ganan ga, ya ce min wai Zunnun ya ce ya ban kuɗi. Wannan kuɗi ma 400 ne. Kuma na rantse da Allah, Ubangijin na rai nake hannun shi, Ubangijin na ya sauko da wannan Alkur'ani, an ni na buɗe bakina na roke wannan malami Zunnun cewa kamar na neman taimako, ya ban kuɗi ko ya ban wani abu, ya Allah, ina rokanka a ranar yau har zuwa kamar 7, Ubangijin Allah ka hallakar da ni duk duniya su ganni. Ubangijin Allah kakka bari in yi huci. Ubangijin Allah ka rarraba ni. Ubangijin Allah ka yi min rugu-rugu. Ni na buɗe baki na ma na ce ma wannan bawan Allah Zunnun ina neman taimako ya taimaka min. Wallahi shi don kashi da ya tambaye ni na faɗi mai, ina nan shi wani ya koro na ganan gashe yaban. Wannan shine abu guda biyu. Masallaki nan da na ce kani na ya zo ya gina min. Sa'an nan na biyu, gabanin gano kamar almost one month, shi wannan bawan Allah ya ban kuɗi, kuma ni ba ni na roke shi ba. To, banda wannan, duk wannan wai shi ya taba gani ma kan social media ina program neman taimako, a taimaka min zan sai phone, a taimaka min ina son in yi samu phone in yi ta dawa, a taimaka min ina son kuɗi in yi kaza, a taimaka min ina son kuɗi in yi kaza. Duk wanda ya taba gan wannan video na ya fito da shi. Kuma duk WhatsApp da wanda yake call na, nike call shi, waɗanda suke kasakin Turai, dukkan su da yawa ban gan kasan Turan da ba call na ba. Don Allah, in idan na taba kira wani na ce ina neman taimako, ko mai shi ya ban kuɗi, she mai shi bai fito ya faɗi ba, wai shi zai yi min alfarma, to na sina ma mai shi albarka, Allah ya sina ma mai shi.
Amma shi wannan Zunnunu nan da nake fadiwa kuma ba ni na roke shi ba. To jama'a, abin da yasa nake kawo muku wannan, wai ni na fito na sa bank account har ina karban kudin mutane. To abin da nake son jama'a kowa ya gane cewa kaman sharri ake son a kulla min. Wannan abu ban da labarin shi, hatta ma akan wato account su na duka, Facebook account na, ban da Facebook account na wato bank account yake kai. Amma idan kun gan wani abu haka, wani ya kirkiro ya yi wani abu haka, to me shi ya je ya yi saboda ya kulla min sharri, ya ce wai shi pejin shi, na create pejin shi nike dokan nike karban wato kudin mutane. Amma ya Allah, ina rokanka, ya Allah, kai ke halice mu dukanmu. Inni abdaka da'if, la quwwata li wala hawla li illa bik. Ya Allah, ban da karfi, ban da iko, Ubangijin Allah she kai. Ubangijin Allah, ka fi mu sani abin na yake a boye da abin da yake bayyane. Ya Allah, idan ni Malam Abu Nabil, an na taba bude wata shafi, na sa wani account neman taimako cewa kamar a taimaka min, wani aka taimaka min, ya Allah, ina rokanka da albarkacinka, Ubangijin Allah, ka hallakar da ni saboda jama'a su tabbatar cewa kamar abin da aka tuhumance ni da shi tabbas haka nan ne. Ubangijin Allah, ka hallakar da ni. Ubangijin Allah, ka sa min wani curutan na curutan na bai da magani. Ubangijin Allah, ina rokanka, an dai da ba don cewa kamar za a ce na yi rashin usulubi a cikin addu'a na ba, da na ce, ya Allah, kaka bari ni zuwa kwana 3. Ubangijin Allah, ka cika bukatan mutane. Ya Allah, ina rokanka. Amma abin da jama'a aka kawo, in dai sharri da kage da makirci aka yi min, ya Allah, ina rokanka. Ya Allah, ina rokanka. Ubangijin Allah, wa'annan mutanen ina rokanka, kakka bari wa'annan mutane zuwa kwana 3. Ubangijin Allah, ka sauko musu da bala'i, wannan ka sauko da Adawa, Samudawa, Fir'auna, Ubangijin Allah, ka sauko musu. Ya Allah, na roke ka, Ubangijin Allah, ka wanke ni a gaban mutane. Ubangijin Allah, yanna aka tozanta ni a gaban mutane, Ubangijin aka walakanta ni, aka ce ga aikina, ya Allah, na tabbatar ba haka nike ba. Ubangijin Allah, ban taba yi ba. Ya Allah, idan na taba yi, Ubangijin Allah, ka sine min albarka. Ubangijin Allah, idan makirci da sharri ne aka yi min, Ubangijin Allah, wanda ke da hannu a cikin wannan makirci, wanda ke da hannu a ciki yake da ya ba da hankali, Ubangijin Allah, wanda yake mai dadi akan haka, ya Allah, ina rokanka, kakka bar wa'annan mutane sai ka ruguza su. Ubangiji Allah, ka hallakar da su. Ubangiji Allah, ka yi rugu-rugu da su. Ubangiji Allah, kakka bar wa'annan mutane a duniya suna raye. Ubangiji Allah, ka wanke ni a gaban mutane. Ya Allah, ina rokanka, kakka bari addu'a na ya zama banza. Ya Allah, ina rokanka, ka bari addu'a na ya zama banza. In ni Malam Abu Nabil na taba bude wata shafi, she na sa bank account neman taimako har a taimaka min da shafin wani mutum, kama a taimaka min, ya Allah, ka sauko min azaba. Yanzu nan nan da nake zaune, Allah, inda ba don rashin usulubin da nake, an ce rashin usulubi ba, wallahi Ubangiji Allah, ka da sauko min azaba yanzu na haka. Amma idan sharri da kage aka yi min, ya Allah, ina rokanka da albarkacin wannan Alkur'ani mai girman da ka sauko muna, Ubangiji Allah, wannan mutane da zuriyansu da yayansu, Ubangiji Allah, kaka bar su duniya su ji daɗi. Ubangiji Allah, ka hallakar da su. Ubangiji Allah, ko ya wannan mutumin, Ubangiji Allah, ka ce addu'a azzalimi bai saukowa. Ubangiji Allah, na roke ka, kakka sauko da azaba na. Ai idan na taba yi ko na karbi kudin wani ko na yi haka, Ubangiji Allah, ka sauko min azaba. Ai idan ban taba yi ba aka yi min sharri da kage, Ubangiji Allah, kakka bari wannan addu'a ya sauko. Ubangiji Allah, ya sauko akan wa'annan mutane da su da zuriyansu da mutane da suka ba su ra'ayi da mutane da suka ba su hankali da wanda yake musu dadi. Ubangiji Allah, ka halakar da su kaban. Jama'a, abin da nake son ku sani, ni Malam Abu Nabil ina tare da babban mas'ala, amma idan ba na faɗi maka ba, wallahi baka iya sani. A ranan na aka kira ni aka kama ni, ina tare da yaron na Allah ya jarabce ni da wannan yariya. An haife yariyan nan tana da ciwon zuciya, akwai rami a cikin zuciyanta. Yariyan nan idan tana saye yanzu na haka, idan tana huci, kace mutane guda biyu na huci. Hucin nan daya na fitowa wani wuri, wani kuma na fitowa wani wuri. Yariyan nan Sananin yanna condition ta yake, akwai waɗanda suka bani shawara kamar in kai yariyar na wajen Sheikh Anas a taimaka. Wannan lokacin da yariyar nan take kamar 6 months, doctor ya ce za yi mai operation 650 million, almost about kamar $6,000. Amma wallahi ban kai yariyar na wajen Sheikh Anas ba. Wa'yansu sun ce mai in kai yariyar na a wajen abin ga TV station, wasu suka ce in je da ita FM station. Na yi tawakkali da Allah da addu'an da nake yi, har na zo na gaji da hospital, na kama bakin magani. To amma bakin maganin da nake yi yanzu, alhamdulillah. Kun san cewa kamar wannan yariya, ai idan ummanta za ta fita, ina riƙe yariyar nan ne har umman nan inda za ta je ta komo, sai in ba umman nan, sa'an nan ni ma in samu fita. To umman nan ta fita sadda ta yi sana'a, wallahi da girman Ubangijin na rai nake hannun shi, ina riƙe da wannan yariya mai hole in heart, hole in heart, saboda mata na ta je sana'a, ai idan ta zo in bata nima in samu fita. Su halifa suka kira ni cewa kaman wai wansu maluma sun fito Najeriya suna zuwa, suna son su gamu da ni, za su gane da ni, ba su san ni ba. To na ba na doki yaron nan, yariyar nan na ba wata kaman ta riƙa min ina zuwa, saboda yariyar nan rikawanta ma is a bad condition. Na ce a riƙa min ina zuwa. Wallahi fitawa na shi suka je suka kama ni suka sami handcuff. Ya Allah, ina rokanka, idan ka san lamarin wanga yariya yanda yake, ka tausaya min. Idan na yi, ka hallakar da ni ya Allah. Amma idan ban yi ba, da tausayin wannan yariya da azaban nan aka bari yariyar ma ta shiga wannan lokacin, Ubangijin Allah ka sauko da babba azaba da bala'i akan waɗannan mutane da zuriyarsu baki ɗaya. Wannan yariya da condition ta yanda yake, don Allah jama'a, waye taba ji na cewa kamar na fito social media na ce ina neman taimako, ina da problem yaro a taimaka min? Don Allah waye taba ji na haka? Saboda mutum idan kana nan, wato ya kamata ka daraja kanka. Amma idan kana kin mutum, kar ka bar kiyayyanka da mutum ya sa ka ce kana son ka yi mai sharri, ka yi mai makirci, ka kulla mai makircin na, wato zai iya kai shi wato da jail. Wato kana son ka jaili na, kana son ka kai ni remand, kana son ka ce kaman ka kulle ni, ta haka za ka yi min makirci. To wallahu khairul makirin, Allah shi ya fi kowa iya yin makirci. Allah ya yi makirci tsakaninmu da ku. Ta haka jama'a na siya ku na siya nan da ku, saboda ina cikin bacin rai sosai. A ban so in yi magana da yawa. Na siya nan da ku da nake yin, na gan kaman kos kos na zuzuwa, ban iya na doki ba. Hada ma indi wal ilman da Allah. Sa'annan kuma ina roƙon duk wanda ke ji na, kowa ya taimaka min da addu'a. In dai ni na yi wannan abin da ake tuhuma na da shi, in na yi ko na taba yi, azaban Allah da bala'i da musiba, Ubangiji Allah ya sauko min shi. Amma in idan ban yi ba, makirci aka yi min, to jama'a, Allah ya kawo azaban nan bai taba yi ma mutum a duniya ba ko halitta duniya ba ya yi musu, da su da zurriyansu, da wanda ya ba su ra'ayi, da wanda ya taimaka, da wanda ke mai daɗi duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.